Ni da yarana yanzu kuma ba inda kafa ban zuwa ko ina, daga nan zanne sai nan zaune, sai ina haita na ibada, ba inda nake zuwa, ba da wanda zai bani abinci. Nan gida gidan gado ne, ɗaki na gashi duk ya mutu, kwanon ma ya kware. Ina neman tallafi ga Allah.
Kayan mu je ga tallafin. Ita wannan shekarar ta nawa?
Ita wannan shekarar ta 20.
A yau tun yaushe ba ta da lahiya?
Ita kuma ko da an kahe ta haka an kahe ta, amma bai ci ƙarfin ta irin yanzu ba. Yanzu gashi ba ta iya magana, ga miyau na zuba ga jikinta. To shi a matsalar ta.
Ita wannan ha?
Ita kuma ga lahiya lau na haihe ta, lafiyan ta garau, sai ta shekara 10 duniyar lafiyan ta lau. Daga ciwon yatsa shi kenan mu kwanta bacci ranar Alhamis ta tashi ba hannu ba kafa, har yau ga manan zaune.
Kun taɓa zuwa asibiti ko wurin wani mai magani?
Eh, mun tai asibitin abun nan Yarima, sai ni kwana 21, sati 3 kenan. Shi ma ana ta rubuta magunguna, ban da halin sayan shi. Na ce an na neman sallama, an ka sallama wani daga na zauna. Ga shi ne.
Kenan ita ma an kai ta asibiti za ta samu sun a cikin rashin lafiya ta asibiti ce?
Eh, gaskiya an ce in kai ta asibiti. An ce in kai ta asibiti kuma na kai ta.
Kuma sun rubuta maki
Tun lokacin an rubuta magunguna, ba da halin siyan magani. Da na neman abin da na ci.
Ita wagga ha?
Ita kuma wagga haka nan ne din. Ita kuma wagga sai in ce maka dai sanadiyar haihuwa kuma, amma lahiya talako ta yi aure Kano. Ta samu ciki ta ya'ya biyu ga su nan. Ciwo na ta cinta, ciwo na ta cinta, mijin ya ce ya ta yi wai an mashi istihara, wai ciwon ta zai shahe shi, ya ba ta saki biyu. Da wa'an ga yaran duka duka ba su yi wata 3 ba, ta yi 40 da kwana 15.
Ya sake
Ya sako mata saki biyu, ya ba ta wala da ta gano ta kawo mani.
Kuma ya san ba ta da
Kuma ya san ba ta da lafiya, kuma ya san yadda ya ɗauke ta gidana ba ci gare ni ba, kuma ya san marayu ne ya ɗauka, marayu ne ya aura.
Kuma lafiya lau ya aure ta.
Garsa wallahi lahi in ban hotuna sun kabi sun ka lallace ta, sai kun ga hotunan yarinyar nan, lafiyar ta garas.
To bayan ya sako ta, magana 'ya'ya ne?
Magana 'ya'yan shi, zuwan shi ɗaya nan gurin. Ni ma na ce to zo musu da 'yan kayan sanyi, ya zo musu ushe guda, Hassan guda.
Kala guda ta
kala guda tsakanina da Allah. I sai bugo ce a musu hoto, an kai musu hoto. An ka bashi te da hotunan, ya ce maman shi ta ce a kai mata hoto Nijar. An ka kai mata hoto Nijar. Shi dan Kano ne cikin Bacirawa. Yawwa, to shi ne bayaninta. Gashi nan ba ta da lahiya, ba ta yi miƙewa tsaye, ba yau ma abinci da an haka mana dumame makota, wallahi kullum mata guda ta ce ta ƙoshi. Tsakanin da Allah ba ta iya cin abinci, ba ta da lahiya.
To duk waɗannan a yanzu ta ina kuka samu abincin da kuka ci?
Makota suna taimaka mana, suna ba mu. Nan gida kuma duk wanda Allah ya ba iko yayi, ana yan mata waye na su ci.
To kuwa?
Mu in mun samu ci, in ba mu samu kuma za mu yi hankuri.
Ga ɗaki, wannan ɗakin duk ciki ne kuka kwana dukan ku?
Duk nan ni da ka kwana. Ita kuma can ta kwanta ita da ɗiyanta, ita Ummi ta kwanta nan ƙasa. Ita kuma ta kwanta bayanta.
To ga ɗakin babu wani abu wanda ke nuna cewa kila ko ƴar katiwa kai ko ma tabarma babu.
Komi wallahi ba ni da shi. Wallahi komi ba ni da shi sai rayuwa ta ma'adara ga Allah. Abin da ma za mu ci ba mu da shi, bari abin da za mu je cikin ɗaki ba mu da
To ga kuma ɗakin ko ina, in ana ruwan sama ya kuka yi?
Wallahi jiya ma da an kai ruwa tashi ne na yi zaune, nan ma zuba ya kai, duk ko ina zuba ya kai, sai dai mun tashi mun kai da zanne. In suna sai in ce ta kamun tawayen nan wurin saboda katanga nan tana lilo da wannan, in ce ta kamun 'ya'yan nan sai in riƙe su. Wannan ta ya wuri lahiyar talau. Ta samu wannan tawayen ta haihuwa. Sai ba ta saki biya koro mai ita tun da Kano Bacirawa. Idan na zanne sai ga yarinya ta zo ba ta da lahiya. Na riƙe wannan yaran shekara 7 cikin ta 8 ina tare da yaran. Ita kuma ciwo ya kama ta, ciwo nan ya dingi ci gaba, ya dingi ci gaba. Ba mu da wanda zai ba mu sai Allah. Ina neman magani ta kai ta asibiti ana ɗan ta taimaka mani. To kuma yanzu abin ya waye ni, abin da ma zan ci ba ni da shi. Abin da zan yi musu magani ba ni da shi. Na samu jarabawa bara an ka kire mun ƙafa. Kun ga ƙawat.
Da lahiya tun ina jego ban da lahiya an gaji asibitin Kano an ƙaramin kura ya fita jini mun ka dawo gida. Nan mun ka dawo gida kuma hankali hankali yanzu ko tashi da ina tahiya ko tashi yanzu ban iya yi.
A ina mijin ki yake?
Ya sake ni.
Me yasa sake ki?
Sanadiyar ban da lahiya.
To yanzu tunda kun kana nan kun taɓa zuwa asibiti?
A'a.
Me ya hana je asibiti?
Kuɗi.
Ina mahaifinki?
Ya rasu.
A masu kallon mu, hakika labarin waɗannan bayan Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake su.
Wannan bai Allah dai ta tsakiya ita ce mahaifiyar waɗannan yara su uku, waɗanda waɗancan na baya kuma su ne jikokinta Hassan ne da Husaina, wanda mahaifinsu ya rasu kusan za a kai kusan shekara 17 baya, wanda tun a lokacin ita ke ci gaba da kula da waɗannan 'ya'ya nata har Allah ya ba ta ikon ta aurar da wannan. Wanda bayan ta aurar da ita ne kuma a kwatsam Allah ya jarabce ta wurin haihuwa ta kamu da rashin lahiya, wanda mijinta ya kwaso ta cikin rashin lahiya da ta fama da ita da 'ya'yanta biyu ya sake ta, ba ma shi kawo ta a garin Gusau ba duk da ba ta da lahiya, saki biyu. Wanda tun daga lokacin da mata wannan saki so guda taɓa shigowa garin Gusau, kuma ko shi yanzu shi kimanin shekara 7, kuma ko shigowar da ya garin Gusau kala biyu ta kaya kawo waɗannan yara, ko in ce kala ɗaya ɗaya, wanda cin su, shan su, sutura su, komai ya ta'allaka ne ga wannan kaka tasu. Wadda ga ta mahaifinsu ya rasu, ita ke zuwa tana ɗan sana'a ta kasuwanci, ta je gidaje tana talla domin ta samu abin da ta ciyar da waɗannan jikoki nata da kuma waɗannan 'ya'ya nata. Wanda kwatsam ita kuma Allah ya jarabce ta, ta yi tuntuɓe ƙawarta ta kamu da ciwon suga, wadda sai da an ka je asibiti an ka yanke ƙawarta ta, wanda yanzu haka ganin zanne take ba ta iya zuwa ko ina, balantana a ce ta je ta yi ɗan wani kasuwanci za ta iya ciyar da 'ya'yan nan nata da kuma jikokin nan nata. Babban abin tashin hankali shine waɗannan ma 'ya'yan ƙwara biyu baya ga wannan wadda ta taɓa haihuwa. Wannan ita ma kusan shekara nawa? Wannan Yanzu kusan shekara 10 kenan ya ciwo ya same ta, babu abin da za a kai ta asibiti, wanda an kai ga cewa ƙafarta ta hagu da hannunta na hagu dukkan su ba ta iya sarrafa su da yadda ce, duk da cewa ga asibiti an ce za a iya maganin matsala, amma babu abin da za a sai koda magani.
shekarar ta 10 ciwon ya same ta.
Ita wannan wa wannan
Ita ga ita kuma ga miyau duk jikinta miyau ne, ba ta iya magana cikakken magana.
Ita tun da an kahi ta ba ta ma iya magana.
Ba ta iya, wallahi ba ta iya.
A magana asibiti ha?
Magana asibiti an ce ba na asibiti ba ne. Ita ma ana dan kai ta asibiti a bata yan ƙwayoyi ta sha, kuma har yanzu dai Allah bai yarda al'amarin ba.
Ita ma ga ba ta da laya, kusan ba ta iya magana yadda ci ko bakin ta ko shi da da mai take.
gashi nan dai Kullum miyau ga su nan.
Ka kenan babu wani taimako da za su suka yi mata.
Babu shi sai ga
Ita wannan wadda ta haihu ɗin yanzu an waye gari tun tana iya tahiya, yanzu an waye gari ba ta ma iya tahiya, sai dai jan gindi duk inda za ta tafi. Babban abin tashin hankali shine yanzu ma yadda ɗakin su yake, su bai yake kwana a wannan ɗaki, a ɗakin gabaki ɗaya babu ko tabarma ta kwana. Sannan ana ruwan sama, ruwa zubowa suke cikin ɗakin, ɗakin ya tsage, rawa ya kai, wanda ko shi na ya faɗuwa. Mahaifin dai ita wannan dattijuwa ya rasu, mahaifinta ta rasu, ko ba ta da wani ɗan uwa duniya wanda zai iya taimaka masu. Wanda ko sanyin da ke shigowa cikin ɗakin yanzu nan ne ɗakin ma sanyi a gare shi, wanda babban masiha ce gare su. Abincin da sun ka ci ma sai wani bi makwata a ɗan samu a ɗan yan masu yan marmara guda, a yawanci a ba jikokin su Hassan da Husaina, su Hassan da Husaina, wanda wannan shi a cikin masihar da suke ciki. A an waye gari dai rayuwa ta masu kunci, mahaifiyar kusan kullum cikin kuka take.
Wallahi ido na gane yana son ya kasa min saboda kuka.
Wanda yanzu gani ma ga mahaifiyar ya fara mata wahala saboda bakin ciki na rayuwa. Mun sani cewa da dama mukan nuna muku bidiyon al'ummar da suke cikin wani hali, koya ne ku taimake su. Mu taimaka domin ceton waɗannan bayan Allah, musamman don kai waɗannan yara asibiti, ko za a iya ganin ko kuma kila magani na gargajiya, ko za su samu lahiya ko samu sauƙi da za su taimaki mahaifiyarsu. Haka zalika ko kuma kila taimako ta yadda za a gyara musu wannan ɗaki, wanda wannan ɗaki dai ƙaramin ɗaki ne ƙwarai, bai ma kamata a ce mutum huɗu na kwana ciki ne ba, wanda wannan gidansu ne na ko in ce mutum shidda na kwana ciki ne ba, kuma ɗakin gaba ɗaya sanyi ma a ciki ne, yan ana ruwan sama ko kaɗan ne cika ya kai da ruwa. Don Allah mu taimaka masu komi muke da hali domin ganin mun taimake su. Ga wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaka waɗannan bayan Allah, ko da kila wani abu ne ta da mahaifiyar za ta yi jari, ko kuma kila a taimaka ita babban mata shi hankalinta a samu ko kafar roba a mata, duk da cewa Ba ta da ƙafa, amma ta ko da ƙafar roba ce ta samu, za ta rinka zuwa tana shiga gidaje tana talla, koya za a yi dai ta samu ta gaya za a yi ta ciyar da waɗannan yaran. Ga wanda ya ga wannan bidiyo na so taimaki waɗannan bayan Allah ko da da menene, domin ganin cewa an taimaki rayuwarsu, waya Allah abinci ko kuma wani abu da ita mahaifiyar za ta yi wata sana'a ko da ta cikin gida ne, domin ganin cewa ta samu abun da za ta taimaki waɗannan 'ya'ya nata da jikokinta, zai iya turo tallafi ne ko ce zai iya zuwa wannan unguwa. Mai sunan unguwa?
Gangaren makabarta.
Gangaren makabarta, gidan Gidan Muntari mai shago.
Tsohuwar makabarta, gidan Muntari mai shago.
A wacce makabarta ce wannan?
Tsohuwar makabarta.
Ta ina? Ta wacce unguwa?
Ta wurin dan bedi. Dan hayi.
Dan hayi.
Bedi.
To zai iya zuwa wannan unguwa ya tambayi gidan wannan bawan Allah, za a ga Muntari mai shago, za a nuna mai su ya taimake su ga da kalar taimakon da ya kama su. Haka zalika ga wanda ke nesa yana neman ƙarin bayani akan waɗannan bayan Allah, kai tsaye zai iya kiran lamba wayar mu kamar haka: 070 85 81 79 52. Ko kuma wanda ke nesa yana so ya taimaka ma waɗannan bayan Allah ko da da naira guda ne, domin ganin cewa an samu wani jari da an ka ba su domin su ci gaba da kasuwanci ko kai su asibiti ko kuma gyara masu wannan ɗaki, kasancewar ko ina yana buƙatar gyara, kada a waye gari wata rana a yi ruwa ɗakin ya ruhi da suwa. Wannan bidiyo zai iya taimaka ma waɗannan bayan Allah, kai tsaye zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai lambobi kamar haka: 200394807, ko kuma mu ce a 20 03 94 80 70, a bankin FCMB ne mai suna Mai Biredi Charity Foundation. Allah shi ba mu ikon taimaka musu. Ga cikakkiyar zanta da mun yi da mahaifiyarsu da kuma wannan babba ya ta da tana iya magana amma dai ba ta iya tafiya ko yaya ne. Allah shi ba mu ikon taimaka musu.
Sunana Khadija.
Shekarun kina?
Na ga zan yi 45 ko sama da haka, ban da tabbas, amma dai insha Allah na yi 40.
Waɗannan yara ya kike da suwa?
Duk yara na ne wannan, jikoki na.
Ina mahaifinsu?
Ya rasu.
Shekara nawa?
Yin shekara shi 10.
Da rasuwa?
Da rasuwa.
To ga su kamar ba su da lafiya, wacce rashin lafiya suka fama da su?
Ita wannan ta yi aure, lahiyar talau. Ta samu wannan ta haihuwa. Sai ba ta saki biya koro mai ita tun da Kano ba ta rawa. Idan na zanne sai ga yarinya ta zo ba ta da lahiya. Na riƙe wannan yaran shekara 7 cikin ta 8 ina tare da yaran. Ita kuma ciwo ya kama ta, ciwo nan ya dingi ci gaba, ya dingi ci gaba. Ba mu da wanda zai ba mu sai Allah. Na neman magani ta kai ta asibiti ana ɗan ta taimaka mani. To kuma yanzu abin ya waye ni, abin da mazanci ba ni da shi, abin da zan yi musu magani ba ni da shi. Na samu jarabawa bara an ka kire mun kafa. Kun ga kawat.
Wurin mi an ka me yasa an ka kire maki kafa?
Ina tahiya sai ne tuntuɓe, yatsa na babba sai gunci ruwa. Cikin kwana 2 abin na ta matsawa, sai mun ka tai asibiti, sai na samu tallafi mun ka tai asibiti, sai an ka ce suga ya shiga. Da fasa shi nan gidan ka ce suga ya shiga. Mun ka ta zama asibiti, da nan sai an kai ni Kano, can an ka cire kafa, kafa duk ta lulluge. An kai ni Kano an ka kira kafa. Na dawo na zauna. Da mun nake ta in nemo mutum ni da yarana. Yanzu kuma ba inda kafa, ban zuwa ko ina. Daga nan zanne sai nan zaune, sai in haita na ibada, ba inda nake zuwa, ba da wanda zai bani abinci. Nan gida gidan gado ne, ɗaki na gashi duk ya mutu, kwanon ma ya kware. Ina neman tallafi ga Allah.
Kayan mu je ga tallafin. Ita wannan shekarar ta nawa?
Ita wannan shekarar ta 20.
Ya tun shi ba ta ranar lahiya.
Ita kuma ko da an kahe ta haka an kahe ta, amma bai ci karhin ta irin yanzu ba. Yanzu gashi ba ta iya magana, ga miyau na zuba ga jikinta. To shi a matsalar ta.
Ita wannan ha?
Ita kuma ga lahiya lau na haihe ta, lafiyan ta garau, sai ta shekara 10 duniyar lafiyan ta lau. Daga ciwon yatsa shi kenan, mu kwanta bacci ranar Alhamis ta tashi ba hannu ba kafa, har yau ga manan zaune.
Kun taɓa zuwa asibiti ko wurin wani mai magani?
Eh, mun tai asibitin abun nan Yarima, sai ni kwana 21, sati 3 kenan. Shi ma ana ta rubuta magunguna, ban da halin sayan shi.
Na ce an na neman sallama, an ka sallama wani daga na zauna. Ga shi ne.
Kenan ita ma an kai ta asibiti za ta samu sun a cewa rashin lafiya ta asibiti ce?
Eh, gaskiya an ce in kai ta asibiti. An ce in kai ta asibiti kuma na kai ta.
Kuma sun rubuta maki magani?
Tun Lokacin an rubuta magunguna, ba da halin siyan magani. Da na neman abin da na ci.
Ita wagga?
Ita kuma wagga haka nan ne din. Ita kuma wagga sai in ce maka dai sanadiyar haihuwa kuma, amma lahiya talako ta yi aure Kano. Ta samu ciki ta haya biyu ga suna. Ciwo na ta cinta, ciwo na ta cinta, mijin ya ce ya ta yi wai an mashi istihara, wai ciwon ta zai shahe shi, ya ba ta saki biyu. Da wa'an ga yaran duka duka ba su yi wata 3 ba, ta yi 40 da kwana 15.
Ya sake
Ya sako mata saki biyu, ya bata wala da da ta gano ta kawo mani.
Kuma ya san ba ta da mahaifiya?
Kuma ya san Ba ta da lafiya, kuma ya san yadda ya ɗauke ta gidana ba ci gare ni ba, kuma ya san marayu ne ya ɗauka, marayu ne ya aura.
Kuma lafiya lau ya aure ta?
Garsa wallahi lahi in ban hotuna sun kabi sun ka lallace ta sai kun ga hotunan yarinyar nan, lafiyar ta garas.
To bayan ya sako ta, magana 'ya'ya ne?
Magana 'ya'yan shi, zuwan shi ɗaya nan gurin. Ni ma na ce to zo musu da 'yan kayan sanyi, ya zo musu ushe guda, Hassan guda.
Kala guda ta
kala guda tsakanina da Allah. I sai ya bugo ce a musu hoto, an kai musu hoto. An ka bashi da hotunan, ya ce maman shi ta ce a kai mata hoto Nijar. An ka kai mata hoto Nijar. Shi dan Kano ne cikin Bacirawa. Yawwa, to shi ne bayaninta. Gashi nan ba ta da lahiya, ba ta yi miƙewa tsaye, bai ma abinci da an haka mana dumame makota, wallahi kullum mata guda ta ce ta koshi. Tsakanin da Allah ba ta iya cin abinci, ba ta da lahiya.
To duk waɗannan a yanzu ta ina kuka samu abincin da kuka ci?
Makota suna taimaka mana, suna ba mu. Nan gida kuma duk wanda Allah ya ba iko yayi, ana yan mata waye na su ci.
To kuwa?
Mu in mun samu ci, in ba mu samu kuma za mu yi hankuri.
Ga ɗaki, wannan ɗakin duk ciki ne kuka kwana dukan ku?
Duk nan ni da ka kwana. Ita kuma can ta kwanta ita da ɗiyanta, ita Ummi ta kwanta nan ƙasa. Ita kuma ta kwanta bayanta.
To ga ɗakin babu wani abu wanda ke nuna cewa kila ko ƴar katiwa kai ko ma tabarma babu.
Komi wallahi ba ni da shi. Wallahi komi ba ni da shi sai rayuwa ta ma'adara ga Allah. Abin da ma za mu ci ba mu da shi, bari abin da za mu je cikin ɗaki ba mu da
To ga kuma ɗakin ko ina yan ana ruwan sama ya kuka yi?
Wallahi jiya ma da an kai ruwa tashi ne na yi zaune nan ma zuba ya kai duk ko ina zuba ya kai, sai dai mun tashi mun kai da zanne. In suna sai in ce ta kamun tawayen nan wurin saboda katanga nan tana lilo da wannan, in ce ta kamun 'ya'yan nan sai in riƙe su.
Ke ina mahaifanki?
Ni baba na ya rasu.
To ba ke da ita wagga ita ta nawa gare ki?
Ita wa wannan?
Eh.
Ita a ta farin.
Ba ki da ba ki nan ba ta ba ki da wani ɗan ɗa wanta kila babu
Babu shi, ita ce dai babba kanta.
To ganin cewa ke ba ki iya tafiya, idan kina so ki zagaya ya kika yi?
Wallahi tallahi sai da shi nan cikin ɗaki. Ina da yaro namiji ƙarami ne, shi zan ɗauka in ce ta ya zubar ya kama kona ɗaki.
To Magana wanka ha?
Ban iya zuwa. Nan nake wanka.
Cikin ɗakin?
Billahi lazi nan suke kama ruwa ta wayan nan in sa nan gurin in yi wanka. Sai in aza zani nan gurin, wannan zanin nawa. Sai in ce wa'annan su fita waje, ita zanna nan ƙofar ɗaki. Idan za a shigo sai su ce ina fitsari ɗaki. Idan na gama in na lele in matse zanin in matse, sai in zo da guwaya na haka zan dinga tafiya da guwaya na, sai in kaɗa saman wannan zanin sai in ɗige, sai in ɗaura in sa wannan hijabi. Da shi nake ibada ta. A taimaka ma, a taimaka musulunci. Taimaka ma.
Kin ce wannan hijabin, sauran kayan ki fa?
Sauran kayan ba ni rasa yan kayan da zan ɗaura cikin wucin ɗan jika ta can su ne in wanka sai in sa. Su nan kulle, wancan kulle aji.
To kenan nan ɗakin kullum cikin sanyi yake?
Kullum in ana ruwan sama ɗakin wallahi jiya ne aka ruwa sai da cika nan gurin. Sai na tashi ta nace ki tashi ɗin ki sanya kama su. Ta tashi ta kama su na wannan riƙi. Aka gama ruwan sama na sa kuma wani ɗan kyalle ga sunan kyalle na sanan matsi na leƙa waje ina watsar da ruwan ina nan zaune aka gama ruwan sama.
Yanzu idan ana so a taimake ku, takamaimai me kuke buƙata a yanzu?
Ni ina neman taimako ga Allah, ga musulmai yan uwana musulmi. Ina neman taimaka mani a samu ƙafafu ta roba in samu na biɗin miliyana. Ina neman abinci a taimaka mani, ba ni da shi. Wurin zama ba ni da shi. Sutura ma sai a hankali sai an kawo mana munsa. Ina neman taimako ga Allah ga musulmi yan uwana. Duk wanda ya tambaya ni na mai taimaka ma rayuwata.
Allah sauƙi. A wacce unguwa kuke a nan cikin garin Gusau ana so a ganku a taimaka muku?
Gangaren makabarta nake a Sarara.
A gidan wa za a cin da kila ana iya zuwa ganku, kila in wani da wani abin da zai taimake ku ya taimake ku?
Gidan mun tare mai shago.
Wani me a cikakken sunanki?
Suna Maryam.
Shekarun ki nawa?
30, 30.
Me ya same ki?
Ban da lahiya.
Tun yaushe?
Tun shekara 7 cikin 8.
Wurin me kin ka kamar rashin lahiyar?
Ne tun harko, tun da na he Usaina. Ban da lahiya tun ina jego. Ban da lahiya an gaji asibitin Kano, an ƙaramin kura fita jini mun ka dawo gida. Nan mun ka dawo gida kuma hankali hankali yanzu ko tashi da ina tahiya ko tashi yanzu ban iya yi.
A ina mijin ki yake?
Ya sake ni.
Me yasa sake ki?
Sanadiyar ban da lahiya.
To yanzu tun da kun ka dawo nan kun taɓa zuwa asibiti?
A'a.
Me ya hana je asibiti?
Kuɗi.
Ina mahaifinki?
Ya rasu.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.